Abubuwa da yawa sun faru na daɗi da na kishiyarsa a cikin shekarun da suka gabata, ciki kuwa sun haɗa har da haihuwar daga baki ɗaya amaren uku suka yi. Matar Al'amin ita ce ta fara haihuwar ɗa namiji duka watan su 9 a lokacin da aure. Kana suna a cikin wata na 10 ne kuma Gimbiya Hadiyar ta haifo kyawawan 'ya'yanta masu kama da ubansu sak 'yan biyu maza. A daren ranar da ta haihu ne kuma kasancewar ita haihuwar safe ta yi, Gimbiya Tasmir ma ta sullubo 'yan ukunta masu azabar kyau a cikin ɗakin ta kuma, domin kuwa ko kaɗan bata wani jigata ba sosai ba, dan Gimbiya Hadiyar ta fi ta jigata, saboda ita Yarima Asad ma har kuka ya sha tamkar ƙaramin yaro kafin ta haihu a asibiti. Maza biyu ta haifo masu kama da Bir sak tamkar yayi kaki ya tofar, sai kuma macen da ta kasance babbar su take kama da mahaifiyarta, ba su da bambanci kwata-kwata. Faɗar irin farin cikin da aka yi a wannan ahalin gaba ɗaya a ranar ɓata baki ne. Haka da ranar suna ta zagayo 'yan ƙasar Malam jihar Karfus cikin bakar masarauta da yanzu suka mayar da sunan ta farar masarauta saboda alkhairan da suke cikinta tare da addinin musulunci da ya bunƙasa, su ma duk suka zo. Irin da shagalin da aka yi a wannan ranar ba zai taɓa faɗuwa ba. Yaran Yarima Asad suka ci suna Mai Martaba da kuma Lamido Suleiman, amma ana kiransu da Dadi da Abba, yayin da yaran Gimbiya Tasmir kuma macen ta ci sunan Ummi wato Aishatu, mazan kuma suka ci sunan Abba da kuma Sheikh Ahmad, amma ana kiransu da Amir Muallim Mami. Shi kuma ɗan Al'amin ɗin da ya fi su wayo Kabir sunansa, wato sunan babansa shi ma ya sa masa, amma suna kiransa da Hisham. Sosai yaran suka taso cikin gata mara misaltuwa, wanda hakan kuma ya sanya kwata-kwata ba sa zama a wuri ɗaya. Wato dai ko ka same su a ɓangaren Gimbiya Fulani ko kuma gidan su Ummi da suka koma cikin Wasai GRA yanzu. Sai dai kuma har kawo yau suna tare da Sheikh Ahmad ɓangaren sa daban, yayin da auta ma kuma aka sanya ranar bikinsa. Iya da kaka kuwa ɗakin su ɗaya. Idan mutum ya gansu zai yi tunanin 'yan biyu ne su muddin ba sani yayi ba, saboda yadda suke sanya har kaya iri ɗaya. A taƙaice dai yanzu gaba ɗaya farin ciki ya lulluɓe ahalin nan tun daga kan 'yan farar masarauta, masarautar Wasai da kuma masarautar Furɗe. Kana kuma addinin Allah ya yaɗu a cikinsu sosai. Gimbiya Tasmir da Bir suna zuwa ƙasar Malam lokaci bayan lokaci, domin kuwa ɓangare guda gare su a can ma wanda suke zama a cikinsa idan sun je har su dawo, yayin da abokan su kuma su ukun nan ta bala'in ƙarfi, domin kuwa yanzu a duk duniya ba su da abokai sama da su ɗin nan. Haka ma a fannin matansu su ma sun haɗa kai sun zame wa junansu ‘yan uwa ba ma ƙawaye ba, yayin da ɓangaren ilimin addini da suke nema kuma suka same sa sosai, domin kuwa zuwa yanzu gabaki ɗayansu sun sauke Alƙur'ani da biye, yayin da yanzu kuma suka juya suke yin hadda, wadda a duk magaribar duniya suke tafiya wurin Sheikh Ahmad a cikin motocinsu, kowa da matarsa hatta Al'amin kuwa. Sosai Allah ya sanya wa kasuwancin Bir albarka, ta yadda yanzu yake da filazozi har kusan guda 8 a cikin kasuwanni manya-manya. Ita ma Gimbiya Tasmir supermarket ɗinta har biyu yanzu da aka buɗe mata su da kuɗinta na wurin Sheikh Ahmad da suka gudo da su. Yanzu haka gabaki ɗayansu suna ɗauke da ƙananan ciki ne masu kimanin watanni 4, sai dai kuma tun yanzu har an fara shiryawa zuwan su duniya. Zaune Gimbiya Tasmir take a gaban dressing mirror, ta ci uban ado cikin wata doguwar rigar lace mai azabar kyau, tana ƙara gyara fuskarta, yayin da Bir kuma yake zaune a gefen gado sanye da shadda gizna mai azabar kyau kalar lace ɗin nata tare da hula a kansa. Babu wanda zai ganta ya ce ita take da 'ya'ya har uku, domin kuwa babu abin da ya canza na jikinta, sai wata irin muguwar murjewa tare da kyawu da kuma 'yar ƙiba daidai misali da ta yi. Kallon agogon fatar da yake ɗaure a tsintsiyar hannunsa yana mai faɗin, "Please sweetheart, ki sauri mana, kin san dai Asad bala'i ne har dai ya riga mutum shiryawa. Ya yi ta bala'in sama na baby, su ma haka suke yi mana, kuma wallahi yanzu ma kila ba su shirya ba, amma ba ni mayafi na gama mafita." Ta faɗa tana matsowa kusa da shi. Ya ba mata mayafin nata da yake riƙe a hannunsa ya tukunna ya riƙo hannun nata cikin nasa, suna masu kama hanyar waje gwanin ban sha'awa da su. A can ɓangaren su Yarima Asad kuwa zaune suke akan doguwar kujera sun ci uban ado da Gimbiya Hadiyal, yayin da kanta yake akan cinyarsa yana mai aikin shafa lallausar sumar kanta suna kallon juna. Lumshe idanuwan ta tana mai buɗe su, kana ta buɗe baki cikin wani irin yanayi da ke nuni da zallar shauki tare da farin cikin da take ciki, tana mai faɗin, "Sautari idanuwan mu na rufewa, kunnuwan mu kuma su daddoɗe, mu rasa gane daidai da akasinsa idan har zuciyoyinmu suka afka cikin kogin soyayya. Hakika da a ce ban same ka ba a matsayin miji, Ban san ya zan yi ba, Ruhi, domin kuwa sai daga baya na gane ashe yaudarar kaina da cutar da kaina na so na yi. Na je can ina hauka akan wani bayan ba shine cikon farin ciki na ba. Hakan yasa a kullum a kuma ko da yaushe nake cikin godiyar Allah da ya mallaka min kai, bai bar ni da halina ba. Hakika ina tsananin ƙaunar ka, Ruhi. Ƙauna irin wadda baki ba zai iya masarta ta ba, zuciya ba za ta iya hassaso ta ba. I love you, mijina. Ta faɗa cikin wani irin yanayi tana mai sakar masa sumba akan ciki. Shi ko Yarima Asad da a koda yaushe idan yana gabanta yake tashi daga miskili ya koma gara kuma mara aji, ya saki wani irin ihun farin ciki da tsananin ƙarfinsa yana mai buga ƙafa a ƙasa tare da faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo daɗi na, wayyo mami na, daɗi na, matata za ta zautar da ni da kalamanta na yau." Ah! Ya karasa magana yana mai sake sakin ihu a daidai lokacin da Sibir suka danno kansu cikin falon nasu suma. Amma gaskiya manyan 'yan iska ne ku. Kawai kun kore yara daga gida kun yi zaune ku biyu kuna ta zuba iskanci har da su ihu, ko tsoron Allah ba kwa ji. Cewar Bir yana mai hararar su ga baki ɗaya su biyan. Yayin da Gimbiya Hadiyar kuma ke manne a jikinsa yana ta fama yawo da hannunsa a kanta. Ku dama har akwai 'yan iska ne sama da ku, jifa mai mata. A cikin gidan mutane suke a faman shafa juna tamkar wai a haka kuma suke da bakin cewa wasu sun yi. Bar su Ruhi, ai na daɗe da gane mugayen 'yan sa ido ne mugayen nan, dan yanzu har ma sun fi wayancan mayan Al'amin da matarsa, kuma wallahi sai dai su yi su gama, amma iskanci ma yanzu muka fara samu. Cewar Gimbiya Jiyar tana mai sake shigewa cikin jikin Yarima Asad. Wayyo mata, kina son ki sa na ce na fasa tafiyar nan fa, wallahi idan baki daina ba. Ai ku wallahi kila da har dukan ka yau sai Al'amin yayi, duk da dai na ga su ma basu fito ba har yanzu. Cewar Bir yana mai hararsa. To ta ina za su fito munafikin bayan sun kore yara daga gida? Yarima Asad ya faɗa cikin dariya yana mai janye Gimbiya Hadiyar daga jikinsa tare da ɗaukar mayafinta da yake ajiye a gefe ya yafa mata akai. Wai tsabar rainin hankali ma har yanzu ba ku shirya ba wai? Kai dan Allah Asad, sai yaushe ne zaka canza ne wai? Suka jiyo muryar Al'amin daga waje yana mai faɗin haka cikin masifa, kana kuma yana doso cikin gidan. Kun ji ko? Dama na faɗa muku Al'amin ɗan sharri ne, kun ji ku yadda. Wai yaron da muke ta jiran tun ɗazu shine dan ya fito ya ga ban fito ba har yake faɗin haka. Yarima Asad ya faɗa a daidai lokacin da ya kama hannun Gimbiya Hadiyar da ita ma ɗin bata canza ba kamar Gimbiya Tasmir suka yi waje. Kai wallahi Al'amin ka shiga uku. Tun ɗazu muke jiran ku fa, amma kun rufe kanku a cikin gida. Allah kaɗai ya san iyakar abin da kuke. Shine yanzu har kake da bakin yin zancen banza? Yarima Asad ya faɗa yana mai kai masa duka a kafaɗa a daidai lokacin da suka fito waje. To ka ce laifi muka yi mana dan mun rufe kanmu a gida mu biyu. Banza ɗan sa ido kawai, kuma ai halinka ne ɓata wa mutane lokaci, shi yasa na faɗa haka. Alamin da yake riƙe da hannun matarsa ya faɗa yana mai hararar Asad shi ma. Shi kuwa Bir banda dariya babu abin da yake yi. A haka har suka ƙarasa gaban haɗaɗɗen motocinsu da suke ɗauke da lambobi masu sunan triple a jikinsu. Domin kuwa komai nasu yanzu haka suka mayar da shi triple saboda 'yan ukun da suka mayar da kansu. Domin kuwa yanzu ma gidan Ummi za su je gaishe ta, shi yasa suka yi wannan shirin. Haka kuma suke yi a koda yaushe idan za su fita. Cikin matsanancin farin ciki tare da matsananciyar soyayyar junansu, kowanne ya buɗe wa matarsa murfin mota ta shiga ta zauna. Tukunna ya rufe, kana suka juya suna masu shiga suka zauna a driving seat. Kana suka yi masu ki suna masu take suka fice a jere da kuma matuƙar gudu. To masha Allah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Baƙar Masarauta. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana baki ɗaya. Alkaran da ke ciki kuma Allah ya haɗa mu da tara mu da ladar a tare da ku baki ɗaya. Sai mu yi salati da sallama ga Ahmad mai shiryarwa mai ceton mutane gaba ɗaya. Ya Allah, ka yi salati da sallama ga bawanka kuma manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka yarda da dukkan iyalan gidansa da sahabbansa, ka haɗa har da mu ya mai karamci da yawan baiwa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata kamar ko da yaushe, sai dai kuma ina ƙara muku albishir da sake samun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon littafi nan kusa ba da jimawa insha Allah. Mami ba nake muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe kamar kullum.